Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona, kashi na 35. Rana haka muka yi ni, yaya bai leƙa ko nan da can ba, sai can bayan la'asar sannan ya fita. Sai da yammar ne na fahimci wannan baƙuwar ba kowa bace face Halimu. Na bi ta da kallo cike da tsananin mamaki. Ta rame ta yi baƙi. Duk wannan kwalisa babu ita. Ba ka taɓa cewa ita ce Haliman nan. Kayan jikinta ma da ganinsa sun ga jiya sun ga yau. Ganin babu wadda ta yi min magana a cikinsu ya sa ni ma na juya musu baya. Na ci gaba da yankan kabejin da nake yi a kicin. Amma kuma zuciyata cike take da tunanin abin da ya faru da ita. A iya sani na Umar ta aura, to me ya faru ko sun rabu ne? Bayan na gama girkin, kasancewar lokaci ya ƙure tunda har an gama sallar magariba lokacin. Hakan ya sa kayan ma na ba su akan dining gabaki ɗaya na wuce ɗakina. Wanka na fara yi, sai da na sallah sannan na zauna zaman shafa mai da hoda. Ina cikin shafar na ji hayaniya ta fara tashi. Na ɗan dakata, jin abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ne yasa na ɗauki dogon hijabi na nazara na fito falo don ga abin da yake faruwa. Rahima na jingina da bangon falon. Yaya da Amira kuma na tsaye a tsakiyar falon sun yi cirko-cirko, ana raba idanu kamar wasu zakaru. Kallo ɗaya za ka yi wa yanayin da mutanen falon suke ciki, ka fahimci cewa babu lafiya. Amira na tsaye nesa kaɗan da yaya. In ban da rawa babu abin da ilahirin jikinta yake yi. A tsorace take sosai. Shi ko yaya ya tsaya jimƙe da hannu. Sai da na ƙare mishi kallo sosai, sannan na fahimci cewa wata 'yar farar takarda ce a jinƙe a hannun nashi. Wadda ya kama ya ruƙunƙume, har knuckles ɗinsa sai da suka yi fari. A gefe guda kuma jikinsa yana rawa cikin ɓacin rai. Rahima kam ta coge ɗaurin ɗan kwalin nan nata a tsakiyar ka kamar yadda ta saba. Da alama ita ba hayaniya ce ta fito da ita zuwa cikin falon. Hankalin yaya gabaki ɗaya yana kan Amira. Kallon da yake watsa mata kaɗai ya isa ya sa duk girman kai da jiji da kai na mutum ya saddakar da kansa, ko da bai yi niyya ba kuwa. Ni kaina da ke gefe sai da na ji gaɓoɓin jikina sun yi sanyi. Ban taɓa ganin wannan side ɗin na yaya ba. Da alama ma san bai san da wanzuwar mu a falon ba. Idan ma ya sani, to ya yi ƙoƙari wajen nuna cewa wanzuwar ta ma'anan bata wani shalle shi ba. Ya ɗaga hannunsa da ke riƙe da farar takardar nan yana nuna mata. Cikin wata iriyar murya da ta sa ni ƙara kallon shi da kyau don in tabbatar da shi ne kuwa ɗin da gaske. He sound deadly, calm but deadly. Kamar wani sabon mutum da ban taɓa gani ba. Haka ya juya ya koma a lokacin. Ya ce, "Care to explain? Ko menene wannan kike ƙoƙarin zuba min a cikin abinci na?" Jin abin da ya ce yasa na zaro ido ina kallon su. A lokaci ɗaya kuma ina ƙara matsawa kusa da su. Amira ta ɗan ja da baya da sauri, tsoron da ke shimfiɗa a kan fuskarta da baka taɓa raba ta da kwalliya ya bayyana baro-baro, shi ya zame mata kwalliyar yau. Ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi na tuba, dan Allah." Sai dai bai jira ta gama magiyar da take yi ba, ya daka mata wata iriyar gigitacciyar tsawa. "Don't you dare, Amira, tambaye ki na yi. Damn your sorries, dan ba su nake nema ba. Ki faɗa min, me haɗin ki da shinkafar ɓera na tsince ta a hannunki kina ƙoƙarin saka ta cikin abincin da zan ci?" Na ji amman wata iriyar kururuwa a cikin kunne. Kaina yana juyawa kamar ana katantanwa da ni. Kafin wani irin duka a tsakiyar ka ya ziyarce ni, kamar ana buga min guduma a ka. Ala dole na lalabi kujerar da ke kusa da ni na zauna babu shiri saboda rawar da kafafuwa na suka ɗauki. Yanzu kam hawaye ne suke zarya akan kumatunta. Ɗaya bayan ɗaya suna sintiri babu ƙaƙƙautawa. Yayi ya ƙura mata ido. Shi kenan? Ƙaunar da kike ikirarin kina min kenan? Soyayya kenan? At the end of the day ki sanadin raina? Kai ta hau girgizawa. Ba haka ba ne, wallahi ban yi da niyyar cutar da kai ba, ka yadda da ni. Sharrin sheɗan ne. Ya ce, "Kada ki mai da nisa kare mana. Da idanuna na ganki kina zuba min abin nan fa. Ko kuwa kina nufin ki ce min sharri nake miki? Ko kuwa idanuna ne ba su gani daidai ba?" Ta yi shiru kanta a ƙasa sai kai da take girgizawa kawai. Ya ce, "Kina fa ɓata mana lokaci, ki faɗa min dalilinki. Ko ku kina so ki ce min gishiri ne wannan a hannuna?" Ta ɗaga baki da ƙyar ta ce, "Akwai antidote ɗinta. Da ka ci zan baka yadda zaka amayar da gubar da ka ci. Wallahi ba zan taɓa yin abin da zai cutar da kai ba, na rantse da Allah." Sai dai ko kaɗan rantsuwar ta bata ɗaɗa shi da ƙasa ba. Instead, sai kallonta da ya tsaya yana yi. Wataƙila lissafin gidan masu kula da taɓin ƙwaƙwalwa mafi kusa yake so ya lalubo. Da ƙyar ya iya kakaro sautin, "Me yasa?" Daga can ƙasan maƙoshinsa. Bai bari ta amsa ba, ya ƙara jefa mata tambaya cikin daka tsawa da ta fita ɗazu gigitarwa. Ta ja baya da sauri. "Mun yi zaton idan ka ci abincin zaka zargi ita ta zuba maka, sai ka sallame ta." Na tsayin lokaci duniya ta ta tsaya cak. Ban san lokacin da hawaye suka fara zariya suna gangarowa kan kumatuna ba.
Wannan shine ƙarshen ƙiyayya da wani mahaluki zai taɓa nuna maka a cikin rayuwa. Shin ta tsani gani na ne har haka ne da abin zai kai ta ga laƙa min sharrin kisa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da yaya bai shigo akan lokaci ya same ta cikin aikata wannan aika-aikar ba, me zai faru? Da haka zan ƙare rayuwata da laifin attempting kisa? Haka kawai ban san hawa ba, ban san sauka ba. Da haka rayuwata za ta ƙare, ina tsanar kaina da tuhumar ta yaya hakan ta faru? Yayi da ƴan uwanshi da suka zama na su masu rayu cikin tsanata? Mene wa wannan matar da har na cancanci haka daga gare ta? Yaya bai ce komai ba, sai fasan da ya hauyi kamar mai fareti. Cige mu babu wanda ya gigin yin ko motsi. Sai ni da lokaci zuwa lokaci nakan ja majina in share hawayen fuskata. Ya ɗago ya tsaya a gabanta. "What were you thinking, you silly woman?" Ya furta with venom a cikin muryar shi. Kafin ya juya ya ci gaba da zagayen da yake yi. Falon ya ɗauki shiru kamar babu wasu halittu da suke numfashi a ciki. Ya ce, "Ban san ko daga ina matsalar nan take ba. Amma wannan ba hujja ba ce. Me kike tunani? Kin tsani ganinta ne har haka ko me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Da alama ya kasa rafin kanshi a cikin wannan matsalar, ni ma hakan take a wajena. Ya ce, "Kwanaki mun yi ta cin karo da matsalar yawan gishiri, yaji, tsami da sauransu a duk ranakun girkin Na'ila. It was so suspicious. I can't help but wonder. Kina da hannu a haka?" Ta ɗago nan idanunta da suka rine suka yi jawur saboda tsabar kuka. Suka yi clashing da nashi rananin da tsananin ɓacin rai, shock da ta'ajibi suka haifar masa da shi. Ta ɗaga baki za ta yi magana ya gaggawa katse ta. "Cut it! Tambaye ki nai, don haka amsa zaki bani da eh ko a'a." Ta yi ƙasa da kanta a sanyaye. "Ka yi haƙuri." Ya rintse idanun shi yana girgiza kanshi kamar yana shaking wani abu daga ciki. "Cikin da kika yi bari fa kwanan nan." Nan ma wani shirin ya ziyarce shi kafin ba da haƙuri ya biyo baya. Shirin da ya biyo bayan wannan was deafening. Magana ɗaya yayi a wannan lokacin. "Kin cuce ni, Amira." Wadda daga jin yadda muryar shi ta lulluɓe da zallar baƙin ciki da sarewa. Da gani babu tambaya, abin da ta aikata ba ƙaramin girgiza shi ba. Sai dai ni kaina abin ya girgiza ni. Sosai, ba kaɗan ba. Wa ma zai yi tsammanin haka daga gare ta, da iliminta, da wayanta da komai? Rashin dabara ce ko tsananin jarumta? Daga lokacin da ya yanke shawara, na fahimci abin da yake shirin aikatawa. Niyyar shi a bayyane take, idanuwansa sun rufe da takaicin abin da ta yi. "That's it, Amira. Ki je na." Ban san lokaci ko dalilin da ya sa ni miƙewa tsaye da sauri ba, ina mai ambata sunan shi. Dalilin da ya sanya shi dakatawa kenan, ya tsaya yana kallo na cikin nuna alamun tambaya. Na ce, "Yayi, kada ka aikata abu cikin fushi ka dawo daga baya kana da na sani, don Allah ka fara nutsuwa tukunna." Ya kalle ni, ya juya ya ƙara kallonta. Ya daga baki kamar zai yi magana, ko kasa yin magana yayi? Kawai sai ya juya ya fita daga cikin falon da sauri. Amira ta yi tsaye a nan inda ya bata, kusan minti 1 kafin ta lallaba ta faɗa cikin ɗakinta. Na koma cikin kujerar da na tashi na sake zama. Ba ni na aikata abin ba, amma har yanzu ilahirin jikina rawa kawai yake yi. Ita Rahima na tsaye a inda take, ba ta da niyyar motsawa. Allah kaɗai san iya lokacin da muka ɗauka a haka. Bayan rawar da jikina yake yi, wani irin sanyi jikin nawa ya ɗauka, ta yadda ko yatsar hannuna kasa motsawa na yi. Zuwa can sai muka ji ƙarar buɗe ƙofa. Muna ɗago kai sai muka ga Amira ta ɗoro gyal a kafaɗa, ta ratayo jaka a ɗaya kafaɗar, mukullin motarta a hannunta. Babu wanda ta kalla a cikin mu bare mu tunanin samun ƙarin bayani inda ta nufa. Ta ƙara gaba. Mu ma babu wanda ya giginta rata bare ya mata magana. Tana fita Rahima ta juya ta koma ɗakinta. Na ci gaba da zama a falon ba ko motsi. Ina kallon waje ɗaya kawai, inda Amira take tsaye 'yan mintuna da suka wuce. Shiru yayi zai dawo yanzu, amma babu shi, babu alamun shi. Ba ƙaramin mamaki ne ba lokacin da na daga kai na kalli agogo na ga 10 saura. Sai a lokacin ne na yi ƙoƙarin komawa ɗakina ina haɗa hanya. Sallar isha na fara yi, ko bayan da na gama sallar, zama ne akan abin sallar ina ƙara neman tsaron Allah daga sharrin zafin kishi. Kishi wanda zai iya sanya na aikata mummunan abu ko kwatankwacin abin da Amira ta kwatanta yi yau. Wani irin kishi ne wannan? Wani irin so ne da zai sanya ka aikata abu kamar sanya guba da sunan son yin framing wani kawai don ya bar maka gida? Anya mata za mu so ganin haske a cikin rayuwarmu kuwa? Abin bai taɓa zuwa kaina ba cikin rayuwata sai yanzu. Na san na yi kishi, na kuma san na tsani kishiya. Sai dai ko da wasa, ko a cikin mafarki ban taɓa tunanin zan iya aikata abu irin wannan ba. Sai dai da na zauna na ƙara yin tunani, sai na ga ai tun farkon fara abin da ya sanya ni ƙin kishiyar kenan. Tsoron juyewa in zama abin da ba ni ba ce. Tsoron kishi ya sanya na aikata abin da zai zo ya zame min nadama. Ina tsoron aikata ire-iren waɗannan abubuwan. Na ƙara roƙon Allah akan ya kiyaye zuciyarmu daga sharrin sake-saken sheɗan da bin shawarar mugayen ƙawaye har ma da ‘yan uwa.
Sai wajen ƙarfe 11 sannan yaya ya dawo gidan, lokacin gidan ya yi shiru, ko ƙarar TV ba ka ji a lokacin, balle na mutum. Har lokacin kuma ina zaune a nan inda nake. Kira na yi a waya ya ce in same shi a falon shi, na tashi na fita. Yana zaune akan kujera da ledoji a gaban shi. Sai lokacin na tuna ban ma ɗauke kayan abincin ba. Ya miƙo min nawa, biyun kuma ya ce in miƙa musu, da alama bai san Amira ta bar gidan ba. Da na faɗa mishi Amira ba ta gidan, bai ce komai ba, kai kawai ya gyaɗa tare da tashi ya faɗa ɗakinsa. Na kwashi ledojin na tsaya a ƙofar ɗakin Rahima na buga mata ƙofa, ta leƙo na bata. Bata ce komai ba ta amsa ta mai da ƙofar ta rufe. Sauran kuwa sai kicin na kai su na ajiye, dan babu abin da zai iya shiga ciki na a lokacin. Na kwashe kayan nan gabaki ɗaya na zubar da komai. Har lokacin ganin komai nake yi kamar a mafarki, na kasa yadda ya faru. Sai wajen ƙarfe 12 ne sallama a ɗakin yaya. Yana kwance a kan gado, amma ba bacci yake yi ba. Na zauna a gefen gadon ina kallon shi, bai koyi motsi ba. Zuwa can na ce mishi, ba za ka ci abincin ba ne? Ko zan sama maka wani abin ne? Ya girgiza kai, ban takura shi ba, na tashi na kashe wutar ɗakin na koma na kwanta. Na san yana buƙatar lokaci kafin ya samu komai ya zauna mishi a kai. Ko ni kaina abin ya kasa zaunar min, balle shi da suka kwashe lokuta masu tsayi da ita. Tunanin za ta iya betraying ɗinsa haka abu ne mai wahala. It must be a big blow. Daga ni har shi babu wanda ya tanka wani. Muna ta saƙe-saƙe, ranar kan bacci sai ɓarawo. Washe gari ƙara wayar yaya ne tashe mu daga baccin da muka koma bayan sallah asuba. Kaina har juya yake yi saboda tsaba ciwon kai da rashin bacci. Sai da ta yi ƙara kusan su uku babu ƙaƙƙautawa, a raina har ina mitar wane ne wannan mai gaji haƙuri, wanda bai sanya kira sau ɗaya ba ya haƙura. Ƙarfe 7:30 ma bata ƙarasa yi ba a lokacin. Sai dai kira na uku na katsewa, na huɗu ya sake shigowa, sannan ya kai hannu ya ɗauka. Murya shaƙe da bacci ya fara yin sallama. Sai dai da alama mai kiran waya bai damu da amsa sallamar tashi ba. Ya tare shi da mi Amira ta yi maka ka turo ta gida da sassafe. Da alama babanta ne. Kasancewar a kusa da ni yake, ina jin magana da ake yi a ɗaya ɓangaren. Tashi zaune yana gaida shi. Wannan karan ma bai amsa ba, ya ƙara maimaita mishi tambayar da ya mishi. Ya tashi cak ya fita daga ɗakin na bishi da kallo. Sai can kusan bayan minti 15 sannan ya dawo. Ya zauna akan sofa tare da dafe kanshi cikin hannuwan shi. Ganin hakan ya sa na tashi zaune a tsakiyar gadon. Lafiya? Na tambaye shi a sanyaye. Yanayin shi bai yi kama da wanda ya tattanawar arziki da sarkin nashi ba. Ya girgiza kanshi kafin ya ɗago ya kalle ni. Ban sani ba ni ma. Kawai dai Amira ta je musu gida da safiyar yau. Watan da ta je take kuka bata ce komai ba. Yanzu dai babanta ya ce zai zo ya same ni. Za mu haɗu da shi an jima kaɗan a Wills Park. Na zaro ido kafin na gyaɗa mishi kai. Na san ko na koma na kwanta babu wani bacci da zan yi. Da haka na tashi kawai na shiga ban ɗaki na ɗauraye bakina, na tafi na ɗora girkin safe. Abinci sai tsakura shi kawai aka yi. Ƙarfe 1 ya tafi ganin mahaifin Amira. Bai dawo ba sai dab da magariba. Fuska babu yabo babu fallasa ya shigo gidan. Rahima da take girki ta mishi sannu da zuwa ta bi shi zuwa ɗakin shi. Sai da dare da muna falon shi duka sannan yake ba mu labarin abin da ya faru. Mahaifin Amira dai ya ƙi yadda, ko kuma in ce ya ƙi ɗaukar laifin ‘yar tashi da ta yi. Ƙarshe ma sai ya koma accusing ɗin yayin cewa baya kula mishi da yashi yadda ya kamata. Ya mai da ita ta zama koma baya a cikin dangi. Tafi tafiya ma sai ya ce yana buƙatar takardar sakinta kawai. Duk yadda yayin yayi wajen ganin ya fahimtar da shi, abin ya ƙi yiwuwa. Shi a ganin shi abin bai kai ga haka ba. Sai ya gangaro ya ce idan bai sakar masa isa ba zai maka shi a kotu. Sai da ya rubuta mata saki ɗaya sannan ya warci takardar ya ƙara gaba. Daga ni har Rahima babu wanda bai jijjiga da jin haka ba. Muka jinjina magana sosai, daga ƙarshe ne fatan Allah ya sa hakan shi ya fi alheri. Kwana 2 gidan shiru, ita kanta Rahima ta kame kanta ta kai gefe. A hankali komai ya zo ya wuce, ya zama tarihi a wajenmu. Rigima bata kuma tashi ba, kamar hakan ya zame wa Rahima abin tunatarwa da darasi. Tsakanina da ita sai kallo kawai, ba in ba mm. Habaice habaice da baƙaƙen maganganun da take yawan jifana da su a kullum rana ta Allah babu gajiyawa. Muddin muka haɗu sau ɗaya ko sau 10 a rana, sai an jeho min kamar wani abin arziki. Yanzu ta daina kamar an yi ruwan sama an ɗauke. Ko da lokacin tafiyar mu Umara ya yi, bayan sati 2 da tafiyar Amira kenan. Lokacin mun kai azumi na 4 kenan. Ya yi mata magana za mu tafi ranar da aka ɗauki azumi na 8. Mu tsaya mu kwana a Kaduna, washe gari mu wuce Katsina mu kwana. Ranar da aka kai azumi na 10 za mu wuce Umara. Da fara na yi zaton za ta hau yin kalar ɗiban arzikin da ta yi a da. Amma ga mamaki na maimakon ta yi wani abu, kawai sai gyaɗa kai da ta yi tana mana fatan a dawo lafiya. Shi kanshi yayin sai da ya nuna alamun yayi mamaki kafin ya girgije.
Ya ce to ta yi list ɗin abubuwan da za ta buƙata kafin mu dawo, nan ma ta ce ba komai. Wannan karan kan sai da mamakin shi ya fito fili, ya ce babu. Ta ce to duka duka fa ko sati ɗaya ba a yi ba da kawo wancan provision ɗin. Ba mu yi wani amfanin a zo a gani da kayan ba. Ya ce to shi kenan. Ranar da za mu tafi, haka ya ɗauko ₦100,000 cif ya dire mata a gaba, ya ce ta hidimar sallah. Tuni dama aka kawo mana kayan sallah tare da kayan kamun azumi, manyan atamfofi da leshina, ya kuma haɗa mana da kuɗin ɗinki. Su ma iyayenmu haka aka aika musu da atamfofi da shaddodi har da kuɗin ɗinki. Hatta su malam ma sai da ya aika musu. Duk da ni ma sai da na aika musu da kayan kamun azumi, suka yi mana addu'a da sanya albarka kuwa. Kamar yadda ya ce, Kaduna muka fara tsaya muka masa shan ruwa. Janan ma rana a gidan ta sha ruwa da yake almunta baya gari. Muka yi ni muna hirar yaushe gamo. Da ɗan yaron cikin ta ma kuwa, duk da ta ƙi yarda da zancen, tana wani yi min kwana-kwana. Su dukansu sun yi mamakin abin da ya faru da Amira. Abu ne na alawadai, amma su dukansu babu wanda ya mata addu'ar banza ko ya mata magana da bata dace ba. Sun dai jinjina abin, kafin suka yi addu'ar Allah ya ƙara shirya ta da duk sauran ire-irenta. Da yake da kayan sallah na na taho, washe gari kafin mu wuce zuwa Katsina. Muka je wajen telanta ta auna ni, muka bar kayan ɗinkin a nan, muka koma gida muka wuce Katsina. A gida muka sauka, da yake tare da Balarabe muke, yaya ya tsaya suka gaisa da baba. A nan ma suka sha ruwa tare da baban da Balarabe, sannan suka wuce masauki. Tarba mai kyau muka samu wadda ban yi zatanta ba, ba daga baban ba, ba daga matan shi ba, ba daga yaran ba. Kowa nuna farin cikinsa yake yi da ganin mu, har abin ya bani mamaki. Sai bayan tafiyar yayi sannan na fahimci cewa da wani abu a ƙasa. Tunda muka je Aliyu da Ramata suna cikin ɗaki, tun leƙowar da suka yi suka mana sannu da zuwa suka koma ɗaki, ba su ƙara leƙowa ba. Yanayin yadda na ganta ya tsorata ni. Ta yi wata iriyar rama sai girman shekarunta ya ƙara fitowa. Bayan mun keɓe a ɗakin Maryam inda nan na saba sauka, na tambaye ta abin da yake faruwa da masu gidan. Abin da ta faɗa min ya girgiza ni. Wai Aliyu aka kama yana sai da ganyen Iblis. Jiya 'yan sanda suka zo unguwar aka kama gungun 'yan unguwar da suke shaye-shaye. Ga mamakin su sai aka haɗa da shi. Har wajen ƙarfe 3 dare suna police station ɗin wai, da ƙyar aka ba da shi. Na kama baki ina jinjina kai kamar zan yi ihu. Garin yaya haka ta faru? Na tambaye ta. Ban sani ba, ita ce amsar da ta bani. Muna nan a ɗakin muna ta mai da magana, Awwal ya ce min in je ɗakin baba yana kira na. Na ɗauki hijabinta na sa na fita. Shi kaɗai na samu a ɗakin nashi, na zauna a ƙasan kujera. Muka sake gaisawa da shi a natse, ba kamar ta ɗazuba da muka yi ta a tsaitsaye. Kafin ya ɗaga baki ya sake magana, sai ga Alawiya da Ramata sun shigo ɗakin kusan a lokaci guda. Da suka samu waje suka zauna. Na ƙura matar da tunda na mallaki hankalin kaina ta hana ni shakar numfashi mai daɗi a rayuwa ta ido. Akwai wani lokaci a can baya da ko sautin muryarta na ji tana tashi, sai na ji faɗuwar gaba ta ziyarce ni. Akwai wani lokaci da zan mata kallo ɗaya, in ji babu abin da nake so da ƙaunar sake gani kamar na ɗaga idanuna in ga gawa ta shimfiɗa a ƙasa. Sai dai a yanzu da nake sake dubanta sai na ji babu wannan tsoron, babu wannan tsanar. Sai ma tsananin tausayinta da ya lulluɓe ni. Hakan kuma baya rasa nasaba da yadda na ga ta makure a gefe kamar bera a gaban mage. Kanta a ƙasa yake tunda ta shigo ɗakin, bata yi gigin ɗaga ido ta kalli kowa ba. Ba a jima ba sai ga Aliyu ya shigo shi ma. Ya nemi waje can kusa da Ramata shi ma ya makure. Sai da kowa ya nutsu sannan baba ya gyaran murya. Hakan ya sa duk muka mai da hankulan mu gare shi. Ya fara da cewa, ke na ila ke da baki a gida. Ke kaɗai ce a nan baki san abin da yake faruwa ba. Nan ya zayyane min duk abin da Maryam ta sanar da ni. Baba ya ci gaba da cewa, saboda haka, na yanke shawara ba zan ci gaba da zama da tantirin yaro kamar Aliyu a gidan nan ba. Ba zai lalace kuma ya zo daga baya ya lalata min yara ba, ba zai yiwu ba. Don haka na ce mishi ya fitar min daga gida tun ajiya. Ban gaya maka karka kuskura in sake dawowa gidan nan na ganka ba? Aliyu bai ce komai ba sai sake lafewa da yi a jikin maman shi yana shishikar kuka. Yayin da Ramatu ɗin take sharar hawaye. Alawiya ta ɗan muskuta ta ƙara matsawa kusa da baba. Ta ce Alhaji ka yi haƙuri da wannan maganar da zan yi. Amma matakin da ka yanke kwata-kwata bai dace ba. Ina gare ka duba ka sake shawara. Baba ya ce shawarar me zan sake? Zub da kimata da mutunci yaron nan ya riga ya gama yi. Yanzu duk cikin unguwar nan kowa zancen yake yi. To me zai zauna ya min a gida kuma? Ba zan iya ba. Ya tarkata nashi ya nashi ya bar min gidana kawai. Sai lokacin na samu ƙwarin gwiwar yin magana. Na ce baba kamar yadda anti ta ce, wannan fa ba shawara ba ce. Zancen zubewa girma da sauransu duk bata taso ba. Tunda abin da ya faru ya riga ya gama faruwa. Kuma ba a dawo da hannun agogo baya. Abin da ya faru ya riga ya faru, sai dai kuma a tare na gaba kawai. Amma kora Aliyu a gidan nan ba mafita ba ce, Allah ya gani. Baka tunanin idan ka kore shi maimakon ya saduda.
Sai hakan ya ƙara sa shi ya bi wata hanya ta daban kuma? Kuma duk abin da zai yi a nan gaba kana da alhaki a kai. Kuma duk inda zai je ya dawo dai nan da shekara 10 ko 100, dole ya dawo gare ka saboda ɗanka ne, tsatsanka ne. Shi hannunka ai baya ruɓewa ka yanke kayar. Baba ya ce, sai dai idan hannun baya damuna. Amma ta na zan yadda ɗan banza in huta. Tun yaushe Aliyu yake ɓata min rai? Makaranta ba zuwa yake yi ba daga ta boko har ta Islamiyya. Bai san komai ba sai ɗaukan magana a cikin unguwa. Yau ya zagi wancan, gobe ya bugi ɗan wancan, shi kaɗai ran shi ya biya addabi mutane, ina dalili? Na ce haƙuri za a yi baba, shi ma ba zai ƙara ba. Baba, ko in ce iyaye da dama suna da wani hali na sangarta yaransu. To the extent that sangartawa za ta zo ta wuce misali. Yara za su lalace, su daina ganin kan kowa da gashi. Wani abin dariya ko tausayi shine yadda zaka ga hatta iyayen nasu ba sa jin maganar su. Sai labari ya sha bamban, yaro ya ji ya ɗauko magana, sai kuma a nan iyaye su zo su ce ba su san wannan ba. Su zo su kori yaran. To me kenan aka yi? Ihu bayan hari kenan? Maimakon tunda da sa hannunka hakan ta faru, ka tsaya wa yaronka ya koma gagarbadau. Lokacin da ya tashin tsagerancin sa da rashin da'a kake tsaya masa. Maimakon idan sun ɗauko maganar da tafi ƙarfinsu su tsaya musu, a'a, sai su ce sun janye hannunsu daga gare su. Sun manta lokutan da suka tsaya musu suka dinga yin abin da suke yi din. Har suke ganin babu wani wanda ya isa sai su. Dan bana manta lokuta da dama da mutanen unguwa za su kai ƙarar Aliyu wajen baba akan wani abu da ya yi musu, mu ma mun sha kaiwa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Amma bai taɓa ɗaga baki ya ce mashi dan me ba, ko kuma kul ba. To yanzu idan iyaye ba su ɗauki responsibility ɗin laifuffukan yaransu ba, wanda idan aka yi duba tun tale-tale suna da kamasho a ciki, wa zai ɗauka? Bayan doguwar muhawara da je ka dawo, da ƙyar ni da Anta Alawiya muka samu baba ya sassauto. Duk wannan abin da ake yi, Ramata da Aliyu na gefe, in banda share hawaye babu abin da suke yi. Daga ƙarshe dai ya ce ya haƙura, akan sharaɗin idan wani abu makamancin haka ya sake faruwa, lalle zai kore shi. Ni da na kasance zabiya, ni ce na ji na amince. Dan ya sake haɗa mu ya mana nasiha mai shiga jiki, ya ce ya sallame mu. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!